1441 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daidai da 20 ga watan 11, 2019, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To muna cikin wannan littafi na Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya rubuta da hannunsa, kuma muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Littafi irinsa na farko a duniya, Allah ya sanya masa wannan aiki a mizanin lada. To muna cikin bayanin aikin hajji, bayanin da muka tau muka tau har abubuwan da ba a so mai harama ya aikata da kuma abin da aka yi masa rangwame zai iya aikatawa. Sannan mun zo inda aka tsare mai harama ya kasa isa mashaa'ir. Mashaa'ir su ne wuraren da ake gudanar da aikin hajji, daga Ka'aba, Arfa, Mina, Muzdalifa da sauran wurare na mashaa'ir. Ya zai yi? To mun karanta bayani na idan mutumin da aka tsare ya zan mutum ne wanda abokan gaba suka tsare, suka hana shi isa, kuma abokan gaban nan dawwamammu ne ko wanda suka zo, kuma abokan gaban nan a Kaba suke ko a Arafa ko a kan hanya, ko ba haka ba? Don mun yi bayani. To ina za mu tashi? Na'am. Na'am. Bi ghairi aduwin. Uku ko? Biyu. To na huɗu. To wanda ba abokin gaba ne ya tare shi ba, a'a rashin lafiya ce, a'a batan kai ne, a'a rikicewar lissafin wata ne, yana tsammanin gobe ne za a hau Arfa, ashe yau aka hau. Jama'a, idan aka riga ka hawa Arfa, akwai yadda za ka yi naka? To kaga kuma ya riga ya yi harama, sai ai jiya an hau Arfa, subhanallahi. To ya zai yi? Kaga wannan wani abu ne ya hana shi ya fita a ranar da ake fita. Haka wanda rashin lafiya da yake ganin ya yi harama, rashin lafiyar ya same shi, kuma yana ga wannan rashin lafiyar zai iya ya hana shi zuwa Arafa ranar da ake fita ko zuwa Mina. Jama'a, a yanzu wannan karatu karatu ne da ya fi shekara 1000 da yi. A yanzu yanda hukuma take ɗaukar mataki ga duk marar lafiya, to yana da wahalar gaske idan ba ciwo ya yi ciwo har mutum ya fita daga hankalinsa ba, yana da wuya a ce wannan ya same shi, inda ɓangaren ciwo ne. Domin hukumar alhazai ta ƙasa mai tsarki ta yi kyakkyawan tsari, duk wanda ya samu rashin lafiya a rubuce a tsare, in za a kai shi asibiti sai da sanin hukuma, in ya fi ƙarfin kilinik ɗin ku da kuka zo da shi daga ƙasarku, hukuma za ta sani a hukumance. Kuma ranar da za a fita Mina da Arafa, Za a ɗauke ku a mota, ko mutum ba zai iya zama ba, a kwancen haka za a ɗauke shi a mota a je a yi tsayuwan Arfa da shi. An yi haka da yawa daga cikin marasa lafiyarmu. Shekarar da Allah ya nufa muka biya wa ya dukkanmu, saboda girma, kafa da ta je ɗawafi ta dawo, aka sake fita aka dawo, kafa sai ta ƙi. Saboda haka dole ta zauna a gida a Makka kenan, amma dai ta samu ta sauke umra. Ranar da za a fita Mina, dama sai a rubuta wa hukumar alhazai ta jihar ku, don kowace hukumar alhazai ta kowace jiha tana da motar asibiti. To da ita da sauran marasa lafiya, ina kyautata zaton marigayi ne Basakwace, shekarar da ya rasu, aka sa su a mota aka kai su, kuma aka dawo da su har gida. To wannan tsari tsari ne na zamani. Kar ka ga abin da ake yanzu ka karanta na littafi ka kasa ganewa. Ina fata an gane. Yanzu yana da wahalar gaske waɗannan abubuwa, musamman na ciwo kam. Allah taimake mu. Bari mu kama daga wancan. Wa haddathani an Malikin an Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani an rajulin min ahli al-Basra kana qadiman annahu qala: kharajtu ila Makkata hatta idha kuntu bi ba'd at-tariqi kusirat fakhadhi. Yace na kama hanyar zuwa Makka, sai na da na kasance a sashen hanyoyin Makka sai cinyata ta karye. Fa arsaltu ila Makkata wa biha Abdullahi ibn Abbas wa Abdullahi Ibn Umar wan nasu. Na aika Makka domin akwai ɗan Abbas a Makka, akwai Abdullahi Ibn Umar a Makka da sauran malamai a sahabbai. Sai na aika a min fatawa, na yi harama cinya ta karye. Falam yurakhis li ahadun, ba ɗayansu da ya min rangwame. An ahilla fa qumtu ala dhalika alma sab'ata ashhurin. Na tsaya a wannan zango, dama adatan Larabawa, kuma ba Larabawa kawai ba, in za a yi zango a tafiyar kafa wurin ruwa ake samu, ko ba gaba akwai buƙatar sha, akwai buƙatar alwala, akwai buƙatar biyan buƙata iri-iri. Saboda haka sai na zauna a wannan wuri zango da ruwa yake sab'ata ashhurin, kwana 7, hatta kwana wata 7, wata 7, hatta halaltu bi umratin, har na wato na warware umra. Bayan na yi umra, yanzu idan mutum ya harama da aikin hajji sai wani abu ya bijiro masa ya hana shi isa inda ake isa a aikin hajjin, to sai ya warware wannan ya mai da hajjin ya koma umra, ya yi ɗawafi. Alhamdulillahi, yanzu shi ma ɗawafi da sa'ayi duka ana biyan kuɗi a yi, tunda shi ba wanda zai ɗauke wa wani, ba kaman jamarat ba, jifan shaidan da ake faɗa. Shi wani da ba zai iya zuwa ya yi gwagwarmayar jifan da kansa ba, zai iya wakilta wasu su yi masa ko ya biya kuɗi. Haka ɗawafi yanzu kan ma ma'aikata ne musamman da hukumar ta yadda da su, ta ba su dama kowane keke da lambarsa, suna zuwa suna tura mutane a ɗawafi da sa'ayi. A da can an fara ci gaba, Don da wanda ba zai iya ba ko larura ta same shi, sai dai ya je ya nemo wanda zai ɗauke shi a wuya. A'a, na ce maka da farko na ce sai dai ka nemo wanda zai ɗauke ka a wuya, babu tsari tsararre daga hukuma. Daga baya hukuma ta amince a samu masu makara, wani abu kamar makara, sai a zo ka hau kai, mutum huɗu suna riƙe da makarar, biyu a gaba biyu a baya, kuma suna furmutsawa cikin mutane, suna khashab khashab khashab, hankali itace, hankali itace, kar ya buge maka ƙeya. Da haka ake yi. Da ci gaba ya tafi ya tafi ya tafi, aka zo hukuma ta shiga cikin harkar da tsari, aka yi gun ɗawafin masu keke daban, in an gansu a ɗawafin mutane ma koransu ake yi, saboda haka nasu daban wurin ɗawafin. Haka wurin sa'ayi za ka gana masu keke daban, na masu tafiya da kafa daban. Saboda haka Alhaji yanzu ya samu gata nesa ba kusa ba. Allah taimake mu. In dai yana da kuɗi to ba abin da ba zai iya ba, sai dai da tsada, keken nan da tsada. Don duk wanda aka ga yana neman keke to sai iya inda aka kai shi. Saboda me? Saboda dole ka yi, ko ba gunda za ka je ka yi din sai a nan. Duk da hukuma tana shiga tana ƙayyade farashin, amma yana ɗan ƙiwon lokaci. Wata rana mun tafi jifa, mun zo da mota, an kawo mu ne masu gata, an kawo mu da mota dab da wurin, to akwai wani tudu hawa, wani daga cikinmu sai ya kasa tafiya, ba dama kuma a bar mota ta bi wurin. Sai muka ji to mu je mu nemo keke. Aka je aka nemo keke. Keken nan duka-duka kudinsa ko riyal 100 ne, amma da muka ce kuɗin sai da keken, amma da muka ce a kai mu gun jamarat da wannan bawan Allah, to riyal 300, riyal 300. To da yake muna da gata sosai, ka gan ba don gata ba ai sai mu je mu sayo keken, in mun gama mu kyautar.
Duk da haka bai kai 300 mu kuma ba.
To aka biya, aka tura wannan bawan Allah. Allah taimake mu. Da ya ce na mai da hajji ya koma umra. Saboda me? Kun ga dai ranar zuwa Arfa ya wuce, ko bata wuce ba, ciwon muƙaddara cewa karaya ce, saura kwana 2 a hau Arfa ko ɗaya. Ba ma tsammanin ciwo zai warke nan da kwana ɗaya ko biyu, karaya. Saboda haka sai a mai da hajji, tunda alhajju Arafa, Arfa ita ce hajji. Saboda haka dole ne sai an je Arafa. To kaga in ba je Arafa ba kuma babu hajji. Saboda haka ya mai da hajjin ya koma me? Umra. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر أنه قال: من حبس دون البيت بمرض فإنه لا يحل حتى يطوف بالبيت وبين الصفا والمروة. Wanda duk aka tsare shi aka hana shi zuwa ɗakin Allah bi maradin, da ciwo, mun gane, fa innahu la yahillu hatta yadufa bil baiti, ba zai warware harama ba ko da niyyar hajji yayi ta koma umra. In da ma umra ce, shikenan umrar ta kare daidai da wannan lokaci, kuma dama dawafi ne In ya zauna ciwo ya warke, ya je ya yi ɗawafinsa, ya yi sa'ayi, shi kenan ya warware. Yanzu kuwa sai ya biya kuɗi ko a karye yake, ya gama daidai da kowa, ba sai ya jira ciwonsa ya warke ba. An gane? وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سليمان بن يسار أن سعيد بن حذابة المخزومي صرع ببعض طريق مكة وهو محرم. صرع yana da ma'ana biyu, ko dai ya samu ciwo na farfadiya, an kada shi, ma'ana ya faɗi, ɗaya kenan, ko kuma ya faɗo daga kan abin hawansa. Kun gane? Da ya faɗo yana mai harama, fasa'ala alal ma'i allazi kana alaihi anil ulama'i, fasa'ala anil ulama'i. Agogo kun gan shi ko ba gan shi ba? Wasa'ala gaba can, anil ulama'i can yana gaba, ba fasa'ala alal ma'i ba. Wato sa'alanka an ɗinka wancan anil ulama ijara majuru muta'alliqun bi me sa'ala, muta'alliqun bi sa'ala. Saboda haka sa'ala anil ulama, ya tambayi a ina malamai suke. Dama wanda duk ya samu matsala, in yana so ya gyara matsalarsa, to ya tambayi malamai. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ya tambayi labarin malamai, fa wajada Abdullahi Ibn Umar, ya samu Abdullahi dan Umar, ba ya samu malami ba. Wa Abdullahi ibn Zubair, ya samu Abdullahi dan Zubairu, wa Marwan ibn al-Hakam, da Marwan dan Hakam, dukansu malaman Madina ne, dukansu malamai ne 'yan Madina. Fa zakara lahum alladhi arrada lahu, sai ya tambaye su abin da ya bijiro masa. Fa kulluhum amarahu an yatadawa bima la budda lahu minhu wa yaftadi. Dukkansu amsarsu ta zamo ɗaya, cewa ya je nemi magani, wanda dai ciwo ya same shi, duk da ya yi harama, ya je ya nemi magani na abin da duk ba makawa sai an yi wannan maganin, to a je a yi. Kuna ji? Idan abu ya shafi dama umra ce, ba matsala ba. Idan ba abin da ya yi maganin da shi, watakila tsabar sanyi ne, sai an nemi riga an sa, watakila akwai bukatan yin ƙaho, za a aske gashinka, watakila nan za a yi ƙahon, ba ƙahon ne yake warware wannan ba, gashin da za a aske a ka a yi ƙaho, watakila abin ya shafi abin da za a sa turare ko wani abu, maganin akwai turare a ciki misali, wanda kuma haramun ne mai harama ya sanya. Kuna ji? Mala budda lahu minhu, abinda dole sai da shi ne za a yi wannan magani, an rasa wanda maganin da za a yi bai taɓa harama ba. Jama'a kuna ganewa? To zai yi wannan kuma ya warware haramarsa bayan ya warke kenan, ya yi ɗawafi, ya warware haramarsa, wa yaftadi, ya yi fansa. Idan hajji ne, na farko ne hajjin, hajjul islam ake cewa, hajjul islam, hajji na farko a matsayin wajibi. To in na farko ne, to bana hajjinsa bai yi ba, sai baɗi ya dawo. Kenan ba shi da laifi in baɗin bai samu dama ba, ba ƙi ya yi ba, ba shi ya kawo larurar da gangan ba. Idan kuma hajjin dama Ba na wajibi ba ne, ya taɓa zuwa na wajibi, to wannan hajjin ba dole ne ya dawo ba, tun da dama ya taɓa yin aikin hajji. Allah sa kun gane jama'a. Fa'iza sahha tamara, idan ya samu lafiya ya yi umra, ma'ana wancan aikin hajji ne ya koma umra. Fahalla min ihramihi thumma alai hajjun qabilun, tunda hajjin na wajibi ne, to alaihi wajibi ya dawo hajji baɗi matuƙar ya samu dama. Kamar yadda na faɗa, inda baɗin za ta bai samu dama ba, to ba dole ne ba, ba za a ce masa ana bin sa bashin hajji ba, tunda ba shi ya jawo abin da ya hana shi wato aikata wannan ayyukan ba. Wato ya yi hajji, wato hajjun ƙabilun, wa yahdi mastaisara ko wa yuhdi mastaisara min alhadi, ya ba da abin da ya sauƙaƙa daga hadaya. Kun gane? Wato fa mastaisara min alhadi ɗin nan ma'anansa, karka ce ragi za a yi maka ko azumi kaza ya koma kaza. Ma'anan mastaisara, a cikin hadaya kana da soke raƙumi ko raƙuma gwargwadon samu, kana da yanka saniya, kana da yanka rago, tinkiya, akuya, taure. To daga cikinsu ai kaga wanda aka fi so shine raƙumi ko a hadayar. Sannan saboda mai? Saboda yawan naman da zaka ciyar da mutane da shi, shi ake nema a can. To idan ba ka da kuɗin raƙumi sai ka sai ɗan taure mastaisara, ko ka sai rago ko tunkiya, ai bai kai saniya da raƙumi ba, to mastaisara. Kun gane ma'anan mastaisara da kuma abin da ake nufi da shi? Qala malikun wa ala hadha al-amru indana fi man uhsira bi ghairi aduwin. Hukunci mu a nan a wurinmu a Madina, wanda duk aka tsare shi kuma ba abokin gaba ne ya tsare shi ba, rashin lafiya ne ko ɗimuwa ko wani abu mai kama da haka, to haka hukuncin yake a Madina. وقد أمر عمر بن الخطاب رضي الله عنه أبا أيوب الأنصاري وحبار بن الأسود حين فاتهما الحج. Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya umarci Abu Ayyub al-Ansari da Habbar dan Aswad, dukan sahabbai ne, hadda Habbar din, watakila ka daɗe baka ji sunan ba, haka nake so da maka faɗa. Lokacin da hajji ya kubce musu, wa ataya yawman nahri, an hau Arfa yau ranar Alhamis aka hau Arfa a wannan hajjin, su kuma sai ran Juma'a. Kaga ba dama a yi musu nasu ko? Saboda haka sun samu matsala kenan. Ya umarce su an yuhilla bi umratin, wato an yuhilla naku nan ya yake?
An yuhilla.
Mene wannan harafi ne? A kafin lamaɗin ɗin. Su yi umra kuma su warware haramar umra ta koma, ya koma hajji, ta koma umra a madadin hajji. Kun gane jama'a? To, thumma yahujjani aman qabilan wa yuhdiyani. Thumma yarji'a halalan. Thumma yahujjani aman qabilan wa yuhdiyan. Sannan su dawo suna masu, bayan sun yi umra, suna masu warware haramarsu, hajji ya koma umra, sannan su yi wani hajjin shekara mai zuwa, sannan su ba da hadaya. Gane? Duk da maimaitawa ake ta yi da ibarori daban-daban. Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'a ila ahlihi. Wanda bai samu kuma wato dama ta yin hadaya ba, ya yi azumi guda 3 a hajji, guda 7 in ya dawo gida. Qala Malikun: wa kullu man hubisa anil hajji ba'da ma yuhrim, imma bi maradin aw bi ghairihi aw bi khata'in min al-adad aw akhfa alayhi al-hilal, fa huwa muhsir ko muhsar. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce, duk wanda aka tsare shi daga zuwa aikin hajji ba da ma yuhrim, bayan ya yi harama aka hana shi zuwa mashaa'ir, imma bi maradin, ko dai da rashin lafiya, aw bi ghairihi, ko wani rashin lafiya din makamantansu, aw bi khata'in, ko da kuskure min al'adad na kwanakin, kamar da muka yi misali cewa bai san cewa lissafinsa gobe za a hau Arfa ba, sai kaddara jibi ne, ya kauce wa lissafi. Kaga wannan ma da wuya ya faru da mutum yanzu, sai dai ɗan taurin kai ya ce shi lissafinsa zai bi, wannan kuma ya bi ɗin mu gani, ya ce shi a garinsu dama baya ɗaukar azumi da mutane, shi yanzu ma Arfa ma ba zai hau da mutane ba, ya je a yi masa arfansa ko? Wa zai masa? Saboda haka taurin kai irin wannan kan a garinsu kawai zai yi, sai ya zuba da taurin kansa in ya je can. A to ya zai yi? Au khafi alaihi hilalu, ko kuma jinjirin watan ya ɓuya gare shi. Kaga nan ma duka in baka gani ba ka tambayi wanda ya gani, ko kuma ka tambayi al'umma, kuma yanzu an gani ma faɗa ake yi. Da wuya aka ya samu mutum, in ko ya same shi, fa huwa muhsarun, to shi ma hukuncinsa ɗaya da waɗancan. Alaihi ma alal muhsir ko muhsar, abin da duk yake kan muhsar yana kansa, hukuncinsu guda. Wasu ila Malikun am to me to kala Yahya, wasu ila Malik ko kala Yahya, su ila Malikun kenan, amma nawa babu kala Yahya, wasu ila Malikun amman ahalla Makkata bil hajji thumma asabahu kasrun aw batanun mutaharriqun aw imra'atun tutlaqu. Wanda duk yayi harama da aikin haji sai karaya ta same shi, kamar yadda wancan da ciya ta karye ko hannu ya karye ko cinya, in dai zai hana shi yayi aikin, aw batanun mutaharriqun, ko kuma gobarar ciki, gobarar ciki, ciki ya tsinke da zawayi malam, al-ishal shine zawayi, ya ƙi tsayawa, ya zai yiwu? To shi ma yana ciki. Aw mur'atun tutlaqu, ko kuma mata mai naƙuda, a talaq naƙuda, ko mata mai naƙuda. Qala faman asabahu hadha minhum fa huwa muhsar. Wanda duk haka ya same shi daga cikin mutane, to hukuncinsu ɗaya da muhsar. Kaga nan an faɗa maka karaya, an faɗa maka ciwon ciki na gudawa, an faɗa maka mata da take naƙuda. To sauran cututtuka ma duka in dai za su hana a yi aikin, to a yi ƙiyasi da su, hukuncinsu ɗaya. Cututtukan da ake samu yanzu, wasun ba a gano su ba wancan lokacin.
Yakunu alaihi mithlu ma ala ahli al-afaqi idza hum husiru. Duk abin da ya same su na tsarewa, to hukuncin su ɗaya da waɗanda suke nesa da Makka, afaq, sassan duniya daban-daban. Inda aka tsare su, to hukuncin su ɗaya. Qala Malikun fi rajulin qadima mu'tamiran fi ashhuril hajji. An tambayi Imamu Malik rahimahullahu ta'ala wanda ya zo yana mai umra a watannin hajji. Mun gane? Hatta idza qada umratahu, sai da ya gama umrarsa. Ahalla bil hajji. Wanne irin nau'i kenan zai yi na aikin hajji? Ya gama umra kuma yayi niyyar aikin hajji. Sunan hajjinsa me? Tamattu'i. Tamattu'i. Min Makka thumma kusira aw asabahu amrun la yaqdiru ala an yahdura ma'a an-nas al-mawqifa. Karaya ta same shi ko kuma wani al'amari ya same shi wanda da wannan larura ba zai iya tsayuwa ma'an nasi tare da mutane a tsayuwan Arfa ba.
Akaramakumullahu.
Na'am.
Wato an ɗan tsallake wani abu wanda ni ko ni ne ban ji ba. Na wurin da aka ce amman ahalla, sai ba karanta min ahli makkata ba.
To, min ahli makkata, to yana nan.
Ɗauko abin akaramakallahu, ina ga zai fitowa abu.
Na'am.
In an ɗauko da aka saka min ahli makkata ɗin, abin zai fitowa.
Eh.
Ina roƙon mana ƙara maimaita iya gurin.
قال مالك في رجل قدم مؤتمرا في أشهر الحج حتى إذا قضى عمرته أهل بالحج من أهل كو من مكة. Naka akwai ahali ne?
Qala Yahya su'ila Malik.
Ko ba shi ba ne?
Amman ahalla min ahli Makkata.
Amman ahalla min ahli makkata. Wanda aka ce su qala Yahya su'ila Malik.
Oho, akwai ahali Makka. Min, akwai min anaku? Akwai wanda ba shi da min din? Ina yake wanda ba shi da min din? Eh? Amma akwai mai irin nan? Zarkani, sharhu Zarkani? Ya kamata min ahli makkata din, amma a namu babu mai Zarkani ba shi da shi min ahli makkata. An gane? Shi ne ya ce maka hukuncinsu ɗaya. A nan hukuncinsu ɗaya mithla ma ala ahalil afaqi. Mutanen Makkan can hukuncinsu ɗaya da mutanen sassan da ba na Makka ba. Su ma in abin ya same su hadda su a ciki. Amin. Qala Malikun ara an yuqima hatta idza bari'a. Wanda wannan ya same shi ya zauna sai ya warke, kharaja ila hilli, sai ya fita waje wajen harami hillu. Thumma yarji'u ila Makkata fa yaduhu bil bait wa yas'a baina Safa wal Marwa. Sannan ya dawo ya yi dawafi tsakanin Safa da Marwa bayan ya yi sa'ayi. Thumma yuhillu, thumma alayhi hajjun qabilun wal hadiyu. Sannan tunda hajji ne ya mai da shi umra, kuma hajjin na wajibi ne bai taɓa yi ba, to shekara mai zuwa sai ya sake niyya ya sake tafiya aikin hajji in ya samu dama. Qala Malikun fi man ahalla bil hajji min Makkata thumma tafa bil baiti wa sa'a bayna as-Safa wal Marwa thumma marida falam yastati an yahdura ma'a an-nas al mawqif. Mutumin da wato yayi harama da aikin hajji, sannan ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sannan sai ya rashin lafiya. Amma hajji ne fa, da a ce umra ce, ya yi Safa ya yi Marwa, ba shi kenan sai aski ba, sai ta hali shi kenan cire kaya, to bai yi ba. To hajji ne kai ba umra ba. An gane? Marida falam yastati an yahdura ma'a an-nas al-mawqif. Yana jira ya tafi mawqif Arfa kenan, bai tafi ba. Qala Malikun Idza fatahu alhajju, idan hajji ya kubce wa mutum, alhajju Arafa, fa in istata'a kharaja ila alhil, idan ya samu iko ya fita zuwa hillu wajen harami, fa dakhala bi umratin, ya shigo da umra, fa tafa bil baiti wa sa'a baina safa wal marwa, yayi dawafi ga dafa, yayi safa da marwa, yayi dawafi, kuna ji? Ya sake fita, ya sake niyya, yayi safa da marwa, li'anna tawafa al-awwala, domin dawafinsa na farko, lam yakun nawahu lil umra, na hajji ne wancan, to hajji kuma yaki, Hajji kuma yaki.
Niyan aikin haji.
Saboda haka yanzu waccan dawafi da sa'ayi da yayi ba za a kidaya shi a cikin sa'ayinsa a ce ya riga yayi ba, dan wancan yayi da niyyar aikin hajji ne.
To tana tsakanin haji da umara kenan.
Eh.
Ita dawafin wancan da aka yi niyyar aikin hajjin abin ya gagara.
Eh.
Aka koma hillu aka ɗauko niyyar
Harami, eh, na umra.
Ita ta farkon ba.
Me?
Dawafin da aka yi na niyyar aikin hajjin.
A to ai ba shi da mahalli, ai ba shi da mahalli, tunda shi ba za a ce aikin hajji aka yi bai yi ba. Eh.
Yanzu ya ɗauko na
La'alla zai samu lada na aikin da ya yi, amma ba ya cikin tsarin hukunci.
Eh, haka ne.
Yawwa.
Na niyyar na aikin hajji.
Yawwa.
Allah sa.
Amin. Ina ne? Na'am. Falidhalika ya'malu bi hadha wa alayhi hajjun qabilun wal hadiyu. Haka zai yi aiki, hajji ya wajaba a kansa, hajji mai zuwa, an gane ko, da kuma hadaya. Fa in kana min ghairi ahli makkata, idan ko ba mutanen Makka ba ne, fa asabahu maradun, mutanen afaq kenan, ciwo ya same, hala bainahu wa bainal hajji, ciwon ya sha makance shi tsakaninsa da zuwa hajji, faɗafa bil baiti, ya samu yayi dawafi, wasa baina safa wal marwa, yayi safa da marwa, halla bi umratin, sai ya koma ya warware harama ya mai da shi umra. Wa dafa bil baiti dawafan akhara, kamar yadda wancan yayi, ya sake dawafi, wa sa'a baina safa wal marwa, li'anna dawafahu al awwal wa sa'yahu innama kana nawahu lil hajji wa alayhi hajjun qabilun wal hadiyu.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah. Na'am.
Wannan hadayar
Ga wani yana yi, wani yana yi. Na'am.
Wannan hadayar da zai yi, ko da shekara ta zuwa ɗin ifradi yayi zai wannan hadayar tana nan kansa?
A'a, yanzu hajji tambayarsa hadaya, tunda yayi hadaya yanzu, ai yanzu baya tare da wani hukunci na hajji sai wanda ya zaba.
To shekara mai zuwa
Shekara mai zuwa, idan yayi tamattu'i hadaya, idan yayi kirani hadaya, idan yayi ifradi ba hadaya.
To wannan kan bayan ya umran ne zai hadayar da take kansa?
Eh, na'am alhaji.
A na ce lasfika ta yi kiliya yau.
Yau ne ta yi kiliya ko? To darasi na gaba jama'a, ma ja a fi bina'il ka'aba. Ta ka'aba ɗin nan gininta yaushe ne? A shin Allah ne ya sako ta? Farko kenan, farkon magana kenan, duk akwai wannan ƙauye. Na biyu, shin annabi Adamu ne alayhi salatu wassalam? Shin Shisu ne ɗan annabi Adam alayhi salatu wassalam? Shin mala'iku ne? Shin annabi Ibrahim ne alayhi salatu wassalam? Wannan dai duka akwai akawalin malamai, amma abin da ƙur'ani ya faɗa, inna awwala, ba wannan ba, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Yarfa'u Ibrahimu alqawa'id, shin jaddadawa ne ko kuwa sabon gini? Ina malamai suka yi magana, in jaddadawa ne to ba shi ya fara ba, dama yana nan. To insha Allah za mu yi bayani akan ita Ka'aba din insha Allah ta'ala, da ake rataye da ita, irin me, irin Hijr Ismail, irin me, irin Maqama Ibrahim, Irin me? Irin Hajar al-Aswad, irin ar-Rukunul Yamani da sauran abubuwa da suka shafi wannan wuri, insha Allah ta'ala. Allah taimake mu. Na ga wani ya riga ka can.
Wannan itilafu ne ko shi wajen mai naƙudan nan da makadun duk ɗaya ne?
Duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Makhadu da talaq, talaq ake cewa, ba talaq ba, wancan na saki ba. A talaqu naƙuda. Akwai wani mai tambaya? Ina yake? Bismillah malam. Na'am. Ban ji ba. Wajibi ne a kansa idan ya yi niyyar aikin hajji, ya yi harama, ya yi niyya a zuci, ya zo ya tafi zai je ya shiga aikin hajji, sai wani abu ya tare shi ya hana shi zuwa, to ya mai da hajjin ya koma umra. Kana ji ko? Tun da hajji ne yanzu ya koma umra, kuma ya yi hadaya. Kuma baɗi in dai hajjin ba na sunna ba ne, wajibi alaihi kenan da ya ce wajibi ne baɗi ya samu lokaci ya dawo aikin hajji. In bai samu dama ba kuma kamar mutum ne da bai samu daman zuwa ba, bai da laifi. Me tambayar? Ban ji ba. Aka tara me? In ya sake wani hajjin? Ai wani ya tambaya, na ce baɗin Allah ya kai mu ya dawo aikin hajji, sai irin haramar da ya yi, ai ya gama wannan, ba irin wanda ya yi harama da aikin hajji ya je ya sadu da iyalinsa bayan bai warware harama ba. To wannan ya ɓata hajji da gangan ne, wannan kuwa ciwo ne ya zo ko wani abu ne ya hana shi. Shi wancan zai cika hajjin haka a ɓace, kaga wannan aka ce ya mai da shi umra ai. Wancan kuma zai cika tashi haka a ɓacen, kuma ya hadaya, kuma baɗi ya dawo tilas. Kaga da bambanci. Wancan ya ɓata hajji da gangan ne, wannan kuma larura ce. Wancan ba a ce ya mai da hajjin umra ba, wannan kuwa an ce hajjin ya koma umra. Ka gane bambancin biyu? Na'am? Na'am. Sai waye? Wa alaikumus salam.
An yi magana mara lafiya kamar in an abin da samu kuma kamar da kace in abokan ba abokanan gaba to abokanan gaba ne suka tare.
Ban ji ba.
Kamar mara lafiya da bai kamar kare abin da bai samu zuwa aiki ba. To shi wannan lamari to sai zan to kuma kace in ba abokanan gaba, idan abokanan gaba ne suka hana mutum zuwa.
Allah ya baka lada, baka zo ba makon da ya wuce.
Na zo sai dai.
A'a, baka gane, to baka gane ba. Da shi aka fara.
To ya lokacin da to ba nan aka fara.
Yawwa, to shine dalilin tambayar ka. Saboda haka shi ma abokan gaba hukuncinsa hukuncin wannan. Eh. Na'am.
Akramakumullahu. Wannan hadaya da wannan bawan Allah da aka ce ya mai da hajjinsa umara, aka ce hadaya a wannan shekarar. To kuma idan shekara ta zo ya ɗauki harama ta wanda za a yi hadaya, wannan hajjin ma zai mata hadayar ko wancan hadayar ta ba da ta yi?
Yanzu duk ba ku ji ba abin da nake faɗa jama'a, kai ne na uku. Ka gane? Ƙabilu ɗin nan ma'anansa shine hajjin da baka taɓa zuwa ba. Wajibi ne alaihi da yake zuwa kenan. Ka yi humra, ai ka je hajji, ka yi harama, wani abu ya hana ka, ka mai da shi umra, ka yi hadaya. To shin baɗi wa ya ce maka sai ka yi wata hadaya? Sai irin nau'in da ka ɗauka na harama.
Shi ne ce in na ɗauki tamattu'i yana hadaya, to wancan hadayar ta bara ba ta cikin wannan?
Eh, ba ta ciki, ba abin da ya same ta.
Yawa, shine bayanin.
Ka yi ta matu'i dama, wannan hajji fa fresh ne fa.
Na'am. Kan ne lissafi da hadayar.
Ba ruwanka, wancan ka cika ta ya wuce.
Na'am.
Duk sati.
Na'am. Na'am.
Marasa lafiya.
Na'am. Na'am.
Neman addu'o'i.
Na'am.
Allah ya warkar da su.
Shi wannan da ke ba mutum, Allah ƙara masa buɗe dan gaskiya.
Na'am.
Mun samu mai ba da kwanzai ba mu fetur ma muna so.
Na'am. To, sallu ala nabiyil karim. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, wannan malami da yake karantar da mu, muna roƙonka ya Allah ka ƙara albarka a cikin iliminsa. Abin da yake karantar da mu, Allah ya saka masa da alkhairi. Mu da muke sauraro, muna roƙonka ya Allah ka tabbatar da shi a cikin zukatanmu, kuma ka ba mu ikon ayyuka da su. Muna roƙonka ya Allah, akwai wani bawan Allah da yake taimakawa da baƙin mai ga wannan janareto namu. Muna roƙonka ya Allah ka ƙara bunƙasa wannan kasuwanci nasa, kuma muna fata ma a samu wanda zai ɗauki nauyin zuba man fetur. Muna roƙonka ya Allah, marasa lafiya muna da su da yawa, muna roƙonka ya Allah ka ba su lafiya. Akwai mabuƙa.